نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, ونعوذ بالله من النار. Bayan haka, yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya kaddara don ma yau yammaci na ranar Alhamis, wanda yake 4 ga watan Rabiul Awwal, wata na uku kenan watanni na musulunci, hijira na da shekara 1447, wanda ya dace da 27 ne ko da takwas yau? Ina ga yau 27 ne, ina ga ko da takwas, na 28 ga watan takwas shekara 2025 miladiya. Mun haɗu ne don ci gaba da karatun ma wannan littafi mai albarka, bi ma'ana al'adabul mufrad na babban malamin ma Sheikh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah, wanda wannan shine darasin mu ko fefen mu ta 65, wanda wannan karatu na gudana na wannan masallaci Masjid Adam da ke wannan babban titin, sabon titi na zuwa Kara na cikin garin Lafiya, ƙarƙashin tsare-tsare na kwamitin dawa da kuma kulawa ta majalisar malamai ta Lafiya Local Government a cikin garin Lafiya, hedkwatar jihar Nasarawa, Najeriya, a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Da fatan muna roƙon isbati, muna roƙon taimakon Allah da agazawan Allah, muna roƙon Allah ya ba mu ikon furta daidai da faɗin daidai, da kuma saka mana shi cikin minhajan rayuwarmu, ya tasirantar da shi a rayuwarmu. Muna roƙo kuma ya saka mana shi cikin ladanmu ranar tashin alkiyama. Kamar da mun yi bayani, karatunmu na makon baya mun kai ƙarshen babi ta 111, mun karkare. Yau za mu shiga sabuwar babi, ita ce babi ta 112 jeren babukan da ke cikin wannan littafi, wanda malai buɗe mana ce babun mallam yashkurin nasa. Ya ce babi kenan dangane da bayani kan ina matsayin mutumin da baya godiya ga mutane. Ina matsayin mutumin? Mutum ne wanda baya ce maka ya gode, baya ce Allah biya, Allah saka da alkhairi. Wannan shine babin da muke magana, babi da ya zai mana bayani dangane da mutumin da baya godiya ga mutane, ina matsayinsa. Wannan shine babi ta 112 kamar da mun faɗa, kuma da mu tashi a daidan kan hadisi ta 218, inda malam ke fara da cewa haddathana Musa bin Isma'il qal haddathana Rabi' bin Muslim qal haddathana Muhammad bin Ziyad ana Abi Huraira an annabi sallallahu alaihi wasallam qal la yashkuru Allah man la yashkuru an-nas. Na'am, wannan hadisi an samo shi ne daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda.
Abu Hurairah ya ce ya samu wannan hadisi ne daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana ce la yashkurullaha, bai gode wa Allah ba, ko kuma ka ce baya gode wa Allah wa man la yashkurun nas, wanda baya godiya ga mutane. Duk mutumin da baya godiya da mutane, to bai gode wa Allah. Wannan shine kaida. Godiyanka ga mutane yan wanka shine ke tafiya zuwa godiya ga Allah subhanahu wataala. Ko ka san hikimar da ke ƙarƙashin wannan? Hikima na farko da ke ƙarƙashin wannan shine ai gode wa mutane. In an ce baka gode wa mutane, bi ma'ana a doron wani abin da suka maka na kirki kenan. Ina zan fahimci wannan. To kaga shi tsari na zamantakewa, musulunci ya dora musulmai akan zama tare da fahimtar juna da kuma kyakkyawan fata wa juna. Wani abin da musulunci ya dora ma kai kenan. Shi yasa daga cikin wannan ƙarƙashin wannan tsarin san buƙaci masu hali su taimaka wa marasa hali. Ina ba zan fahimci wannan. Shi kuma wanda bai da hali da aka taimake shi, shi kuma ya nuna godiya. Kaga sai zamantakewa zaman sai yi kyau. Bi ma'ana kenan wannan hadisi abin da ke kara kawo mana hikimar da ke ƙarƙashin wannan hadisi, abu na farko, gyara zamantakewan mutane tsakaninsu. Kowa na da haƙƙinsa, mai hali haƙƙinsa da yara ta yi a kansa dangane da ɗan uwansa talaka shine kyautatawa. Haƙƙin mai hali akan talaka da aka kyautata masa, shi kuma nuna godiya. Ina ba zan fahimci wannan. Wannan shine babban hikima na ƙarƙashin wannan hadisi, ƙara alaka da zamantakewa tsakanin al'ummar musulmai. Wajibi ne ya kasance ka sani yayin da ka gode wa wani a bisa wata ni'imar da ka samu gurinsa, to kaman ka gode wa Allah. Don Allah ya ƙara sajja'a ka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara baka ƙwarin gwiwa yin godiya ga wayanda sun maka alkhairi, sai ya gwama godiyan ga godiya ga Allah subhanahu wataala. Ko ka san hikimar da ke ƙarƙashin wannan na biyu shine ai duk wata ni'ima, duk wata alkhairi, duk wata rahama da zaka samu a nan gidan duniya, ba ruwan sama yake yin sa kurin ya dauro kurin ka ɗauka ba. Haka ne? Ba ka samu daga sama kawai. Duk wata ni'ima baya zuwa wurinka direct daga Allah zuwa gare ka, a'a, ta hannun wani ne. Ina don fahimci wannan, ta hannun wani ne. Ka kalla ka ɗauki tun daga matan da ka aura, wasu ne sun yadda da nagartanka sun ɗauki ‘yansu sun baka aure. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ina zan fahimci wannan. Kaga aure, samun daman ka yi aure ni'ima ce daga Allah. Amma kaga ta hannun wa? Ta hannun surkuwanka, menene surakanka. Su suka yadda suka ɗauki yannin sun baka aure. Kaga Allah ya baka aure, ya zo ka da aure ne ta hanyar su. To ya dace ka gode musu, ya dace ka girmama su, ya dace ka mutunta su a matsayin godiya ga Allah subhanahu, a matsayin godiya zuwa gare su. Yayin da ka aikata wannan don godiya gare su, to a nan wannan lalle kana godiya ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Don haka duk abin da zaka samu, dukiya ne, arziki ne, ilimi ne, ta hannun wani kake samu. Allah ne zai baka, amma sai kawo wani daga cikin yan uwanka ɗan yayan adam a matsayin sila, a matsayin dalili. Don haka godiyanka zuwa gare su, su wani suka maka dalilin samun wannan alkhairin, yana tafiya ne kai tsaye godiya zuwa ga asalin wanda ya barka wannan abin, shine Allah subhanahu wataala. Bi ma'ana ka gode masa, bi ma'ana ka yarda da cewa lalai Allah ne ya saka wani ya zama wasuɗa, ya zama dalili sila na samun alkhairin ka kaza. Daga kana godiya zuwa gare shi kai tsaye, godin na tafiya ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la yashkurullah, bai gode wa Allah ba, man la yashkurun nas, wanda baya godiya ga mutane bai gode wa Allah ba, domin Allah ne ya kawo su muka dalilin wannan alkhairi. Ina ba zan fahimci wannan. Anan kaga wajibi ne A matsayin mu na wanda mun yarda da kabiri ne da Allah cewa komai shi yake yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin tsari na ɗabi'a ta mumuni, wani na baka kyauta, wa zaka fara tunanin gode masa a karon fari? Wane ne? Allah. Domin shi ya saka wa wannan tunanin har ya ɗauki abin ya baka. Shi ya zurta shi, shi ya sa mai tunanin ya dace na ma wani kaza. Wannan duk Allah ne ya mishi wannan. Kafin nan shi biyayya yayi da umarnin Allah subhanahu wataala. Don haka abin na same ka, abin da hankalinka yana buƙata matsayin ka na mu'mini ka fara kai kansa zuwa gare shi ne godiya zuwa ga Allah. Allah ne maka wannan kyauta, duk da cewa a zahiri ido ga wanda ya baka, amma Allah ne kadai ya maka. Ina fata muna fahimta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to tsagwaro a nan na nuna maka cewa alamar cewa kana godiya ga Allah shi na ga cewa lalai kana gode wa mutane bisa ni'imar da suka baka. Nan zaka ƙara gane hatsarin da mawai su mutane muke ciki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daga cikin abin da ya sabauta yawan mata a cikin me, a cikin wutan jahannama, wannan matsala. Wannan matsalar ne. Ba su godiya zuwa ga Allah ta hanyar me? Ta hanyar rashin godiya ga abin da miji yayi. Zala sallallahu alaihi wasallam ya ce an kai shi wutan jahannama, ya garzaya wurin, ya kai ziyara, ya ga mafi yawan mabotan ta mata ne. Wata mata ta ce, ya Rasulullah, limala da me, a wani dalili, me yasa mun ne mafiya yawa cikin wutan jahannama, me yasa? Manzo sai ya faɗa musu, ya ce kuna yawan tatsinuwa da la'ana, sa'an nan ga butulcewa ga abokin zama, ya jima yana kyautatawa, dan nan samu matsala rai ya baci, sa manta da duk ni'imar da ya bayar, duk kyauta da alheri ne ya baya, sa manta, a nuna cewa, a nuna mishi cewa bai taba yin komai ba, me ya taba tsina da mata. Yace wannan ɗabi'an ne yasa kun fi yawa wutar jahannama. Bi ma'ana kenan idan manzo Allah ya ce wanda bai gode wa mutane bai gode wa Allah ba, bi ma'ana idan kawa mutane butulci, wa kawa butulci kenan? Allah. Allah. Shi kuma Allah idan ka mai butulci, to sakamakon da zai maka shi ne kai ka wutar jahannama. Don haka wajibi ne, ba ganin dama ne, dole ne idan mutum ya kai ya jima yana kyautata maka, ran da ya saba an samu matsala kamar uzuri. Wannan abin ake buƙata kenan, uzuri ake buƙata. Amma kuskure ne a ce mutum ya saba maka alkhairi ko kuma ya maka laifin da bai saba maka laifin ba a karon fari, kuma ka zama ka makance ba ka ganin alkhairinsa ko ga guda ɗaya. Wannan ba musulunci ba, ko ba ɗabi'a ba ta musulman kirki. Dole ne kasance ana samun uzuri gare ka zuwa ga ɗan uwanka. Wane yayi kaza, to a lalle bisa dukkan alamu ba yayi da sanin sa ba ne, ko ba kuma ai jiya yayi kaza mun na alkhairi, shekaran jiya ya mana kaza na alkhairi. Sai ka fara tuno abubuwan da ya maka na alkhairi su zama su ne wasu dalilan da za su ladashe ka kan wannan matsalar da ya maka da ba daidai ba. Wannan shine kaida, shine tsarin musulunci. Amma ka sanyo da cewa ka butulce, ka manta da duk wani alkhairinsa, kuma yanzu bakin kake kallo, wannan ba ɗabi'an kirki ba ne. Wanzu kaman butulcewa Allah kake yi, butulcewa Allah ne kake yi. Don haka wajibi ne ya kasance alamar cewa kana godiya ga Allah, dan kaɗan da ka samo daga wurin yan uwanka, to ya dace ake samun godiya da farin ciki da nuna alkhairi da nuna menene fatan alkhairi ga wanda ya maka wannan abin. Wannan shine alamar cewa lallai ka gode wa Allah ko kana godiya ga Allah subhanahu wataala. Na'am. Wannan hadisi menene? Hadisi ne wanda Ahmad ya rawaito shi, sanin Albani ya inganta shi a silsilatu sahiha dinsa cewa hadisi ne ingantacce. Sai hadisi na biyu a wannan babin, alaki hadisi na 219, malaki cewa da sana Musa bin Isma'il qal حدثنا ربيع بن مسلم قال حدثنا محمد بن زياد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى لنفس: اخرجي. قال: لا أخرج إلا كارهة. Na'am, wannan hadisi hawa yau shi ma daga Abu Hurairah ne, suna da kama da hanyoyin hadisin da hadisin muka karanta a baya, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qala, yake cewa, qala Allah ta'ala li nafs, Allah zai fada wa zuciyan bayi, zuciyan bayi Allah zai fada mata yayin karɓota, yayin cire ko raba ɗan adam da halinsa ko ɗan adam da ransa. Allah sai ya ce, ukhriji, ce ya ke rai ki fita, bi ma'ana irji'i kenan, ki fita ki koma zuwa daga inda kika fita. Qalat, rai sai ta ce, la akhruju illa kariha, ce ya Ubangiji, wallahi zan fita ne ba wai don ina so ba, zan fita ne a bisa tilas, amma ba wai don ina so ba. Me yasa mala ya kawo wannan hadisi? Don nuna mai mutunci da rai take wa ubangijinta. Ya ɗauke ta ya saka ta a gangan jikin wannan dan adam, an shekara 50, 60, 70 yana jikin. Dare ɗaya mai mallakanta ta ce dawo inda ke fita, ku ta ce ba za ta fita sai da kyar. Ai wannan butulci ne, wannan butulci ne. Ina ba zan fahimci wannan. Bi ma'ana kenan wannan na nuna maka cewa idan kayan mutum ne, abu ne nashi, ya baka aro, ya zo karɓa, ba shi kayansa. Na daga cikin alaman butulci da rashin nagarta da butulcewa Allah subhanahu wataala, ka karɓe mu kayan mutum ka aro, sannan ka kimai masa da shi. Wannan ya butulci. Ina ba zan fahimci wannan. Wannan butulci ne. Aro ka karɓa ba, amma ka ki maido mishi da shi. Bayan ka ki maido mishi da shi, ya kuma yi ƙoƙarin ka bashi kayansa kaki. Wannan butulci ne. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisi ingantacce na nuna cewa abin da rai ta yi na ga Ubangiji butulci ne. Domin aro ya bayar kuma ya ce a bashi kayansa, kuma an ce ba za a fita ba sai da kyar. Wannan butulci ne. Don haka wajibi ne, kuskure ne a matsayin kalmar musulmin kirki ka karɓa mutum kayan aro sannan ka ki maido masa da shi. Wannan kuskure ne. Duk yana cikin ƙarƙashin ma'anan abin da ake kira butulcewa Allah subhanahu wataala. Allah ne ya zurta ka da wanda zai iya baka aron kaya, aron kuɗi, aron kaya, aron wani abin aiki. Allah ne ya zurta ka da wannan. Wai yana nan in zai mutu ya roƙo a bashi aro, ba za a bashi ba. Da haka wannan kyauta ne da Allah ya maka na mutuncinka, sai ya sa akwai wayanda suke ganin mutuncinka, duk abin da kake nema aro za a iya ɗauka a baka. Wannan kyauta ce ta Allah. To na daga cikin nuna wa Allah godiya, yayin da ka gama amfani da kayan kai me ka maido mai kaya kayansa, ka maido mishi da kayansa. In baka yi haka ba, ka kai butulci. In kuwa kawa abokin zama ka butulci, yanzu butulci na komawa zuwa gawa, zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan ɗabi'a ɗin bai nuna ɗabi'a ne na godiya ba. Don haka kenan wajibi ne a matsayinmu na musulmai, yana cikin tsarin zamantakewa shine ka nuna godiya da farin ciki da fatan alkhairi da abokanan zamanka a bisa duk abin da ka samo na alkhairi, duk kashinsa, duk kashinsa. Wai na nan kyauta ma ka bashi amma renawa yake. So 10 za ka bashi zai rena. Amma kaman wani, kaman ni ɗin nan kuma ce kaza zai bani, ai na fi ƙarfin kaza a wurinsa. Ana samun mutane haka, ce na fi ƙarfin kaza a wurin wani. Wannan kuskure ne. Idan ka fi ƙarfin wannan abin, ana samun wasu masu dukiya, eh, ka fi ƙarfin abu a wurinsa, amma ya baka ba inda ya dace ya baka ba. Killa ɗan uwanka ne, wanka ne ko ƙaninka, Allah ya mai arziki, ya dace ya baka abin da zai kashe maka kishin ruwa, amma baya baka. Wannan laifin da kuskuren nashi ne, ƙyale shi, Kar ka yadda kai ku yi tarayya da sha wannan kuskuren. Yayin da ya dace ya kashe maka kishin ruwa sai bai yi haka ba, to kai kuma dan gwargwadon abin da ya baka, kai kuma ka gode. Gwargwadon abin da ka samu wurinsa, to kai kuma ka gode. Zai kasance kana cikin masu godiya gawa ga Allah subhanahu wataala. Tunda mazala ce wanda baya godiya ga mutane baya godiya ga Allah. Don haka duk kashin da ka samu a wurinsa, kai ka gode don ka shiga cikin mutane da suke masu nuna godiya zuwa abokanan zama. Wannan godiyar na tafiya ne zuwa kuma ga Allah subhanahu wataala. Shi kuma abin da ya dace maka sai bai maka ba, zai je can, haƙƙinka ne, zai je can ran lahira kuma yayi bayani. Don ka gode da ɗan kaɗan da ya baka, ba shi yake nuna kuma ya kuɓuta daga abin da ya yi ba. Bai kuɓuta ba. Allah zai tambaye shi, na maka arziki, na tattara yan uwanka talakawa, amma ka ki musu kyautan kashe kishin ruwa, me yasa? Sai yi wannan bayanin. Don haka ko da ka gode, wannan tambayan na nan a kasa sai ya amsa. Don haka kuskure ne a maka kyauta ka caba, ai na fi ƙarfin kaza a wurin wani, kaman wani yana da kaza, na fi ƙarfin kaza. Wannan kuskure. Wajibi ne ka gode gurgurdan abin da ka samu, gode Allah subhanahu wataala. Tunda dai duk kashin abin zai ma amfani, zai maka amfani a matsayin ka na wanda bai da shi. Haka wajibi ne, kaga a gefe guda kana gyara zamantakewa da tsarin zamantakewa ta musulunci, a gefe guda kuma kana ibada ta musamman da ita ce godiya ga Allah. Godiya ga Allah kuma imani imani ne. Rashin godiya kuma wani ƙaramin kafirci ne. Allah subhanahu wa ta'ala faɗa cikin suratul Ibrahim, Allah ke cewa la in shakartum la azidannakum. Sai ya ce wala in me? Wala in kafartum. Kaga akwai matsala kenan. La in shakartum, in kun gode, la azidannakum, na kara muku. Ya kamata aya na biyu ko kalma na biyu ya ce in ba ku gode ba, amma sai ce wala in kafartum, bi ma'ana nun ka cewa ashe rashin godiya menene? Kafirci kenan. Tun nan gwama shi ne dan uwan ashkur a wannan aya. Wala in kafartum bi ma'ana wala idan kun ki godiya shine kafircin, shine muturcin. To inna azabi la shadid. Shi yasa da mata sun ki godiya sai sun kasance kuma cikin mabota wuta mafiya yawa. Don haka wajibi ne mu zama muna godiya zuwa ga Allah. Wani hadisin da ke ƙarƙashin ma'anan wannan hadisi, hadisin Bayhaqi ne ya fitar da shi, da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Bayhaqi na cewa hadisin na cewa a tuhaddithu bi ni'matillahi shukran wa tarkuha kufran. Yace wa man la yashkuru qalilan la yashkuru kathiran, wa man la yashkuru an-nasa la yashkuru Allah. Haka Allah ya ba da cikin wannan aya. A menene a baya ke fito da shi a cikin wannan hadisi cewa atuhaddithu bi ni'matillahi shukran, kayi bayani, bayyanar da ni'imomin Allah a gare ka, wannan bayyanarwa din a matsayin godiya ne. Wa tarkuha kufran, ka ki nuna cewa an maka, a maka ka koye, ka ki baka son a sani. Wannan ɗabi'an manzala ce kufran, kafirci. Manzala sai ce wa man la yashkuru qalilan, duk wanda bai gode wa dan kaɗan da ya same shi ba, la yashkuru kathiran, idan mai yawa ma ya zo ba godiyan zai ba. Baka saba da godiya ba, godiyan ba shi a cikin dictionary ɗinka, baka saba ba. Daga ko mai yawa ma ya zo, shedan zai dinga karanta maka shi ka gan shi har yanzu bai kai bin da kake so ba. Ni wani ne ya ce ina roƙon arziki, don haka Allah ya bashi irin arzikin Dangote a matsayin so mai tabi.
Kaga yi masifa ya samu. Mai kuɗin Afirka gaba ɗaya, mai kuɗin Afirka ba gaba ɗaya, amma wa ba shi irin kuɗin, amma wai su matabi. To wani irin kuɗi yake buƙata? Don haka in ka saba ba ka da godiya, kaɗan kaɗan baka gode masa ba, ko mai yawa ya zama ba godiyan za ka yi ba, wallahi ba godiyan za ka yi ba. Man la yashkuru qalilan la yashkuru kathiran. Wanda baya godewa kan nema kaɗan, to ko babban nema ma ya zo ba godiyan zai yi ba. Sai ya ce wa man la yashkurun nasa, wanda baya gode wa mutane, wannan shi ne mahallin shayar na malam. Manzala ce la yashkurun laha, wallahi ko Allah mai mace ba godiyan zai yi ba, ba godiyan zai yi ba. Yanzu akwai mai kuɗin na ba kana talaka dankan nan, akwai sana'an da ko neman kuɗin da yake yi na ya ƙara yawan dukiyarsa, wanda kai dan haɗa ka da kuɗi ba za ka nemi kuɗin ba saboda ƙazantan hanya. Ba haka ba ne? Amma shi kuma gashi da kuɗin da dukiyar da miliyoyi a banki, amma bai ga ƙazantan wannan hanyar ba. Yana bibiyan wannan hanyar, yana ƙara tara dukiya. Kan da kake bawa da talauci ɗin nan, in an baka hanya ce ga shi hanyar neman kuɗi, za ka kyamaci hanyar, ba za ka yi ba. Ba za ka yi ba. Kaga wannan ya gode wa mai yawa kenan. Kaga har yanzu yana kallon nashi ɗin kaɗan ne. Yanzu ya mallake miliyan 100 ko biliyan 100, yanzu yana kallon masu tiriliyon ne. Ya ki kalla talakawan da suke fama da ba su da ko sisi. Ya ki kalla yan layin masu 100,000, ya ki kalla layin masu miliyan. Yana kallon masu tiriliyon, shi bai da billions. Me ya dalili? Saboda tun farko bai saba da godiya kan ɗan kaɗan ba. To har yanzu billions ɗin shi nan yana kallon da matsayin har yanzu ba ta yi yawa ba. Kaga matsala ya samu. Wannan kuma mutum na samu wannan ɗabi'an ne a dalilin wannan tsari da ka kan faɗa ɗin nan. Tun farko bai saba da yin godiya a kan a doron kaɗan ba. Baya wadatuwa da abin da yake da shi. Baya wadatuwa da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, ya ce arba'un idza kunna fika wa ma alayka ma fataka min ad-dunya. Zalla ce akwai wasu al'amura, wasu ɗabi'u guda huɗu, idan kana da su, manzo Allah ce to ba abin da ya tsere maka na daga arzikin duniya, komai an baka a duniya. Abubuwa guda huɗu in ka samu a shine a ɗabi'arka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa komai na duniya an baka. Za ka yi mamaki da tunanin ko wani dukiya da za yi bayani ko tun na ci an baka komai na duniya ba ɗaya. Manzo Allah ce na farko hifzul amana, da kai ce kai mutum ne mai ƙoƙarin tsare amana. Tun lokacin an amince maka ana zuwa a sami daidai, ba matsala. Wasilkul hadith, don maganan ka kuma baka ƙarya, kana ƙoƙarin faɗin gaskiya, baka yin ƙarya. Wa husnul khaliqa, ka da kyakkyawan ɗabi'a, duk abokanan mu'amalanka ba wanda yake ci da kai tir. Kana da kyakkyawan ɗabi'a, kai ne mutum ne mai saukin ɗabi'a, ba ka da matsala da mutane. Sai na huɗu shi ya ce wa khaifatun fi doma, da sauƙi wurin neman abinci. A baka da gadagar, baka da menene gidi-gidi a kai. Gwargwado abin da ka samu na daga arzikin duniya zaka ci ka saka yi sutura da iyalanka, gwargwado da ka samu kana gamsuwa da shi, ka ji cewa ka gamsu. Manzala ce in ka da wannan ɗabi'a guda huɗu, to ka gama komai, ba abin da zai fi ƙarfin ka duniya, babu. Kaga a ciki akwai mai gamsuwa da abin da kake da shi. A wani hadisi yake cewa alkana'a shine wadatuwa. In ka samu kana'a shikenan ka gama komai. In dai lamarin duniya ne da kwalliyanta, wallahi ka bi ƙarfin shi.
Sai dai wasu a gefe su muka kallon ayya, amma kai baka jin komai, ga ka cikin talauci, amma za baka biliyan 1 kai wani aiki da kana tunanin mutuncinka zai iya zube, ka samu biliyan 1n, ka goma ce ka tafi da talaucinka. Kana'a ne zai baka wannan damar. Kana yin aikin yanzu kuma biliyan 1 zama naka, kuma ga ka cikin talauci, amma za ka yadda biliyan 1 ya wuce ka tafi ka tsira da me? Da mutuncin kai. A wurinka mutuncinka shine mafi tsada sama da biliyan 1 a halin talauci. A rayuwarmu ta yau, mutane nawa nawa ne za su tsallake wannan tarkon da za ka gane cewa kana'a ba ƙaramin arziki ba ne, kuma ba kowa ba ne ke da shi, ba kowa ba ne. Abin da zai baka mamaki, sai ka iya samu mafi yawan masu shi ma talakawa ne, ba masu kuɗi ba ne, wanda ya dace ya kasance ɗabi'a ce ta masu kuɗi. Kai fa ba ta ga neman kuɗi ka samu kuɗi ya zaunu, sai ka samu natsawa, sai ka samu natsawa. Amma ina ka ga mutum mai kuɗi ne, amma ina rikicin fili da talaka, ya ƙwace ma talaka filinsa. Ko mai kuɗi ne ba, yana da dukiyar da in za ba shi shekara 200 dukiyar ba za su kare ba, shi da iyalansa ba za su kare ba. Yana da irin wannan dukiyar, amma har yanzu talaka na cewa yau Allah ya ƙwace mai fili. Kai ka san wannan ba masifa ba mene? Har yanzu akwai mai kuɗi na san shi a garin nan, har yanzu na rikicin fili da shi da talakawa. Idan kana da fili kusa da filinsa, to wallahi sai Allah zai ƙwace ka, sai dai Allah ya ƙwace ka. Kuma mai kuɗi ne, me ya rasa? Wadatar zuci shi ya rasa, shi yasa yake wannan. Kuma wadatar zuci ne kadai zai baka daman ka gode wa ɗan kaɗan da ka samu. Wadatar zuci ne, in baka da ita to shikenan an gama da kai. Don haka wajibi ne ka yarda, domin a ƙarƙashin godiya, a ƙarƙashin ɗan kaɗan da ka samu, a ciki akwai tauhidi a ciki, akwai tauhidi a ciki. Ka gamsu kenan yanzu ba wanda ya baka wannan sewa sai Allah, kuma ka gamsu cewa wannan shine gwargwado abin da ya gani cewa ya dace da kai, shi yasa ya baka. Don haka sai ka gamsu da shi. Wanda bai zo hannunka ba, donawa ba naka ba ne, Allah bai kaddara zai same ka ba ne. Ma asabaka lam yakul li khuduka, haka manzo Allah ya faɗa. Abinda ka samu, to tun farkon, tun fil azan Allah bai rubuta bai zai kuce maka ba. Wa ma yudika, wanda kuma ya kuce maka, a lam yakul li asaba, bai kasance da macen zai same ka ba. In ka ga ba sami abin ba, da macen turan gini turan zane ba shirya abin naka ba ne. To a matsayin ka na musulmi wanda ake buƙatar ka samu wannan kana'a din na zuci, wajibi ne ka san wannan, wajibi ne ka san wannan. Don haka zan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi shi ma wannan Bukhari ya rawaito wannan hadisi, Albani ma ya inganta hadisi a silsilatul sahiha dinsa cewa hadisi ne ingantacce. Na'am, sai babi na biyu na gaba, shi da babi ta 113, yake cewa babu ma'unatar rajul akhahu. Babi kenan wanda zai nuna mana, ko kuma babin da ke nuna taimakon mutum ga dan uwansa. Ma'unatar rajul, taimakon mutum, akahu, ga dan uwansa. Hadisi ta 220 daidai, ina cewa da sana Ismail bin Abi Uwais qal da sana Abdurrahman bin Abi Zinad an abihi an Urwa an Abi Murawih an Abi Zar an Annabi sallallahu alaihi wasallam qila ayyul a'mal khairun? Qala iman billah wa jihad fi sabilihi. Qila fa ayyu riqabi afdal? Qala aghlaha thamanan wa anfusaha inda ahliha. Qala afara'aita in lam astadi ba'd al-amal?
Qala fatu'inu da'ian aw tasna'u li akhraq. Qala afara'aita in da'uftu? Qala tad'u an-nas min ash-sharr fa innaha sadaqatan fatasaddaq biha ala nafsik. Na'am. Wannan hadisi an samu shi daga Abuzar, Allah ya kare yadda gare shi, yana cewa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kila aka ce da manzon da annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ayyul a'mal khairan? Shin ya rasulullah, wani aiki ne yafi zama alkhairi a musulunci? Aikin da musulmi zai yi mafi alkhairi wanne ne? Wanne yake mai alkhairi? Qala imanu billah. Yace aiki na farkon da yake yafi kowanne alkhairi shine ka zama musulmi ne, imani da Allah, imani na gaskiya. Ba wani aiki a gaba da wannan, ka zama mummunin musulmi tukun mai imani, imani na gaskiya, imanu billah, imani da Allah, wa jihadi fi sabili. Bayan imanin ya kasance kuma kana yin yaki, ka kashe a kashe ka domin tafarkin Allah, don addinin Allah ya ci gaba. Wayannan ayyuka guda biyu su ne mafiya alkhairin ayyukan da musulmi zai imani da Allah, sannan ka zai jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. Shi yasa sai kaga a wannan al'umman kaf sahabban manzala su fi kowa alkhairi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda wannan shi ne tsagwaron aikinsu. Sun yi imani da annabi, sun kuma yin jihadi, suna kashe yan uwansu don ɗaukaka kalmar Allah. Ba wasu ba ne suke kashewa ba. Sahabban manzo Allah yaki da suke yi ba suna je suna kashe wasu ba ne ba. Wanda ya sa takobi ne ya sare kan babansa, mahaifinsa da ya haife shi. Wani zai sa takobi ne ya sare kan ɗan uwansa, wani ƙanin babansa, wani wa'an babansa. Yan uwansu suke kashewa ba don addinin Allah ya ci gaba. Shi yasa sun fi kowa alkhairi, su ne mafiya alkhairin wannan al'umma in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah ce aikin da yafi kowane aiki alkhairi imani da Allah da kuma yin jihadi don ɗaukar kalmar Allah. Yanzu wannan aiki ya kuce maka kenan, tunda yanzu ba yaƙi bai kuce maka ba. Kai ma yanzu akwai tsarin jihadin da muke, ka yi imani da Allah, sa'annan ka yi duk wani abin da za ka iya don ganin addinin Allah ya ci gaba, ko ta wani hanya. Da kuɗi ne in kana da su, da shawarwari ne in kana da dama, an baka dama, da taimako ne na nasiha, da wa'azi ne, da jin karatu ka isar da shi ne, ko ta ga wani hanya gashin nan birjin jihadi ne. Ma'anan jihadi ba don ai sun yi yaƙin ne don me? Don addinin Allah ya me? Ya ci gaba. To kai ba yaƙi kai ba, kai naka tsarin da yake bi addinin Allah ya ci gaba na yaƙi ba ne. Akwai abin da yake yi, kila shawara yake bayar, addinin Allah ya ci gaba, sai ka ba da shi, kai jihadi, kai jihadi. A inda ake buƙata a ba da kuɗi ne, kuma kai kana da kuɗin, sai ka bayar don addinin Allah ya ci gaba, kai jihadi. A'a, ana buƙatar ne kai ka zo ka ba da karatun da kake da shi na ilimi, ka ilmantar da yan uwanka akan addinin Allah, don addinin Allah ya ci gaba, ka yi jihadi. A'a, wannan karatukan baya yiwuwa, baya tafiya daidai, sai kai ka zo, ana buƙatar zuwa sauraron ka. Wanda shine zai sa wannan karatun ya dore, malamin da ke ba da karatu ya samu ƙwarin gwiwa, so haka sai ka zo ka saurara. Ka yi jihadi, ka ba da guduma don ci gaba addini. Bayan imaninka, ka yi jihadi. Duk wani abin da za ka yi ya zama dalili ne na cin gaban addini, sunan abin jihadi. Karka ce a to ai tunda ba a yin yaki yanzu, to ya kai ya kubce maka, bai kubce maka. Ko ta wani hanya ana yin jihadi don ganin addinin Allah ya ci gaba.
Don haka manzo Allah ya ce yin imani da Allah, sa'an nan kuma yin jihadi don cin gaban addinin musulunci shine aiki mafi alkhairi. Ila saka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tambaye shi, fa ayyu riqabin afdal, to wani wuyayi ne yafi falala? Bi ma'ana cikin bayin da ake da su, bayi maza da mata, wani bawa ne ko wata baiwa ce ta fi falala a fiskan musulunci? Qala, manzala sai ya ce aglaha samanan, ce ai baiwa ko bawan da ya fi falala ai shi ne wanda ya fi tsada mana wurin kuɗi, da kuɗi aka saye shi, iyayen gidansa za su sayar da shi, za su samu kuɗin jari. A wanda ya fi falala mana yana da tsada, bawa ne mai tsada. To bawa kuma ba zai yi tsada ba sai yana da mai nagarta. Ko a inda ake kasuwan bayi, ai bawa baya zama mai tsada sai da yana da me? Sai yana da nagarta. Bi ma'ana kenan bawa mai me? Bawa mai nagarta. Ina zan fahimci nan shine agalaha samanan, wanda ya fi tsada wurin sayarwa, da kuɗi aka siye shi, in za a sayar da shi kuma zai gadar wa iyayen gidansa jari mai tsoka don saboda nagartansa. Sa'annan wa anfusaha inda ahliha, bayan wannan ɓangare na biyu kuma, bi ma'ana iyayen gidanta na son ta. Ita idan aiki na iyayen gidanta ba ta yin wasa, ita na musamman ne a wurin iyayen gidanta. Ita ta fi ƙone bayi falala, ga ta da tsada in za a sayar, sa'annan ita ta musamman ne a wurin iyayen gidanta. Duk abin da suka sa ta ba su yin da na sani a wurin aikin, za ta musu inda suke so. Ita kanta gaba ɗaya na iyayen gidanta ne, tana ƙoƙarin sauke haƙƙoƙin ubangida a kanta, kuma ga ta da tsada saboda nagartanta. Manzo Allah ce kana neman baiwa da tafi tsada ko tafi falala, ita ce wace. Qala, sai aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, afa ayata to ya rasulullah, ba mu labari mana, illam astadi ba'd al-amal, ayyuka da ya kamata ne na nagarta na samu lada, in ban samu daman yin wayansu shashin ayyukan ba fa, ya zan yi na cika gurbin wannan kasa wanda na samu? Qala, manzo Allah sai ya ce fatu'inu da'iyan, to ka taimaki wanda ya tozarta, bi ma'ana mai buƙata. In ba ka da dama, ka kasa, kai mutum ne da ana bukatan ko ba komai a dinga sace cikin dare ake yin kiyamul laili, amma kai ka samu kasawa kan wannan, ba za ka iya ba. Azumin Litinin da Alhamis ba ka iyawa. Wasu ayyukan da ke tara mutane lada ka kasa irin wannan. Manzala ce to idan an sami irin wannan ayyukan ka kasa wani gefe, to ka yi ƙoƙarin kana da dama ka taimaki mabukaci, taimake shi wani ta hanyar da yake buƙatar taimakon. Inda ya kasa shi na buƙatar taimako ta wannan hanyar, kuma kana da damar taimaka mashi ta wannan hanyar, taimaka mashi ta wannan hanyar. Shi wato inu da'ian shine ka taimaka wa wanda yake wulakantacce, wanda ya tozarta, tozartacce, mai buƙaci kenan bi ma'ana. Aw tasnau li akhraq, ko ka aikata aikin alheri ga wanda yake kekatacce, bi ma'ana talaka fito, komai ya keta masa, to ka taimake shi a inda yake buƙatar taimako in ka kasa wannan. Qala, sabai suka ce wa manzon Allah, afala ayata yarsa, ba mu labari, illa uftu, idan ne rauni kuma kan wannan fa, ban yi wasu ayyukan ba, wayan abubuwan da ya kamata da taimaka, kila ban da halin taimakawa, na yi rauni akan wannan fa, yaya? Manzala sai ya ce subhanallah. Na'am.
Ci gaba ko? Na'am. Manzo sallallahu alaihi wasallam sun tambaye shi, in ya kasance na yi rauni akan taimakawa wayanda ya kamata na taimaka musu fa, idan ne rauni fa, me ya kamata na yi? Ba ni abu ne, ba ni wuta, taimaka mun. Aliyu Salman. Yawa. Idan ne rauni fa, me ya kamata na yi? Manzala sai ya ce, qala, sai ya ce, tad'un nas min ash-shar, to tunguda mutane daga sharri. Kayi ƙoƙari ga wani shari ya tinkaro wani, kana da daman ka kawar masa da wannan sharrin, yi ƙoƙarin ka tungude mishi wannan sharrin daga barinsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bi ma'ana kenan, in baka da daman taimaka masa, baka da daman yin wasu aikace-aikacen da ya dace ka tara wa kanka lada, to ga wani sharri da ya nufo wasu mutane, to ka yi ƙoƙari ka tungude musu wannan sharrin iya iyawanka, iya iyawanka. A'a, baka da tungudawa, sharrin na zuwa ba su santa ba, ba su san tana zuwa ba, amma kai ka san zuwanta, labarta musu don su kare kansu, ai ka tungude musu sharri. Eh, kaza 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 fa, na iya fahimci kaza da kaza da kaza, don haka ɗauki mataki tun yanzu. Kuma sun ɗauki mataki, ɗauki matakin ke da wuya, sai sun Allah ya ba su kariya daga wannan sharrin. Yanzu wa ya kare su daga wannan sharrin? Allah ya kare su ta dalilin ka. Manzo ya ce to in ka samu dama kowannen kai tun buɗe wa mutane sharri da ya nufo su, sai ya ce fa innaha sadaqatun, domin ita ladan sadaka za ka samu. In kai haka za ka samu ladan sadaka. Tasaddaqu biha ala nafsik, wanda kawa kanka ne sadaka ne, ladan sadaka ne wannan, ba ka ba wani ba, kanka kawa sadaka, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga wannan dama babin babi ne na taimakon wa, taimakon mutum dan uwanka. Ka kalla imani da Allah da jihadi fi sabilillah, in baka samu daman in wannan ya samu amma ka gaza wasu aikace aikace, ba za ka ce to ka taimaki dan uwanka. In wannan ma ka gaza, ya ce to koda da sharri ka tungude masa, koda da sharri ka tungude masa. Ba ka iya mishi komai na alkhairi, amma kana iya tungude mishi sharri, to tungude masa, ji manzon Allah. Ladan sadaka za ka samu. Duk dai kasance dai lalai ka ba da gudumawa wurin taimakon ɗan uwanka musulmi. Nan za ka ƙara gane matsayi da mahimmancin taimakon juna tsakaninmu. Dole ne ba da zai yi mu rayu kamar yadda Turawa ke so, kowa ya rayu a ɗaya ɗayansa kawai. Ka ji da laluranka, na je nawa laluran. Kaga wannan kuskure ne. Domin musulunci bai karanta da mu wannan ba. Wannan tsarin na Yahudanci. Bature da ka bashi kyauta ko kuɗi da ka bashi, ko da yana da buƙata ba, ko da ka ɗauki kuɗi ka bashi, sai ka ba da basi, me dalilin da ka bashi wannan kuɗin? A sai ka ba da dalili yayi. Eh, a da ba da dalili. A fahimtar sa, a to akwai wani abu a koyi a zuciyanka gami da shi, bai fita ba, amma nan gaba zai bayyana. Wannan shine tunaninsa. Don haka sai kai bayani don me ka bashi, aikin me ya maka. Don haka ba sa kyauta kurun haka. A su ne baya kyauta irin rayuwarsu, ba a kyauta ungo na baka, a ba shi. Sai dai kurun in za a yi kyauta, ya kyauta da kungiyance, haka suke yi. Yawa, a kungiyance ne. A ga addini ana buƙatar taimakon masallaci, ana buƙatar gina masallaci, ana buƙatar taimako su al'umma, za a rubuta ne ga dalili, ga dalili, ga box za yi ji, mai taimako ya kawo ya sa. Amma mutum da mutum ya ce na baka kyauta, haina ba wannan. Sai ya nemi izininka, izinin ma kasa ne, ba kyauta ko da take ba. Ina gayyatan ka mu je mu ci abincin rana yau, in ma hotel ko a gidana. To wannan to zai yarda. Eh, za a je ne get together kenan. Don haka babu matsala. In ba haka ba ne, kurin ka ɗauki kuɗi ka ba bature, ca ai sai ka ba da dalili. Kai da kai kyauta amma za saka ka kotun tambaya, sai ka amsa wasu tambayoyi.
Kuma ka gama masa tambayar fa ba karɓa zai yi ba, don ba zai gamsu ba, tunaninsa ko wani tarkon da kai je masa nan kawai. To musulunci kuma baya, musulunci ba haka ba ne. Musulunci tsari ne na kana rayuwa sa'an nan kana kallon yan uwanka inda suke nasu rayuwa. Wane ne ke cikin wani hali wanda kana da daman ka taimaka masa ta inda Allah ya hore maka ka taimaka. Haka musulunci yake. Wani ba ga wani ba masallaci an yi sallan azhar, la'asar ba kana tambaya wani fa ina yake, bai zo sallah ba, lafiya, a kaza ya faru, a kaza ne, a kaza ne, inda kai ɗauki ne kuma sa kai mai ɗauki. Wannan karatu musulunci. A gida ga gida ga gida ana rayuwa, kwana yi wanga wani ba, sallama, assalamu alaikum, wani lafiya, wani na gida kuwa, ba mu haɗu kwana biyu, yana nan. Wannan musulunci kenan. Wannan shine musulunci. Wajibi ne kana hankare dangane da rayuwar dan uwanka, shi ma yana hankare dangane da rayuwanka. Kowa hankalinsa na kan dan uwansa. Wannan tsarin musulunci kenan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi fassara ko yin li'irabin mumuni, sai ya kwatanta mumuni da gangan jikin dan adam. Yace mumuni bai da bambanci da gangan jikin mutum ɗaya ne. Ta da idan ya buga hanci yanzu nan zai ga ido ya fara fitar da kwalla. To ido haka, ido haka da ka? Ba ido haka da ka ba. Me yasa tana fitar da kwalla? Wai tana taya ƴar uwanta hanci jin radadi. Manzo Allah ya ce to haka mumunai su tsakaninsu da ƴan uwansu. In ciki na ciwo, jiki ya ɗauki zafi, duka jikin ne kuma zai ɗauki zafi. Yayi kaluluwa a nan, jiki ya ɗimance, ya ga baya jin daɗi. Ta kai ta kai baki ya kasa samun daɗin abinci. Ba bakin ba ne ke ciwo, wani wuri na cikin shi da ya ciwo, amma baki sai ya kasa samun ɗanɗano. Wai yana taya ɗan uwansa jin raɗaɗin wannan halin da ya shiga. Haka manzo Allah ya siffanta fa mummunai gaba ɗaya ba a gangan jikin mutum ɗaya. Yanzu haka muke a yanzu? Haka ba haka ba ne muke. Na iya tuna kamar na ba da wani labarin wani dan uwana, ana zaune a babban zauren gidanmu da yake, ka san batun maganar sarauta, an zo ana kiɗin sarauta, mai kuɗi mai hali ya tashi ina tamannan kuɗi, manna kuɗi, manna kuɗi, manna kuɗi, kai bai mishi ba, ya ɗauki babban riga aska ya bayar, ya ɗauki kaza ya bayar. Yayansa na gefe sai ya fashe da kuka, ya fashe da kuka. Yaya ce wallahi ya kwana yau nan kawo yanzu bai ci abinci ba, amma ga kana sana ba da kyautan kuɗi, ina ta mannan kuɗi kaman ba gobe, har da kyautan babbar riga da ɗan ciki. Wa'ansa ya kwana a ranan bai ci abinci ba har wannan lokacin. Don Allah, ta yaya za mu samu nagarta? Wannan ba yi maganan wani makoci ba kenan ba, dan uwansa ne fa, yayansa. To har yaushe musulunci bai karantar da haka ba? Wajibi ne kasance muna taimakon junanmu kowane gefe, kuma kowane gefe, a kasuwanci ne, ga shago ga shago, wajibi ne mu fi ƙarfin zuciyarmu, dole ne kawai. In ba mu yi ba, mun take haƙƙin junanmu, nan lahira za ta tambaye mu. Ba abu ne wanda yake da ganin dama ba, dole ne, haƙƙi ne, haƙƙi ne. Ga wani abu ke faru, ke shirin sa faruwa da wani, dole ne ka iya iyawanka gaba abin bai same shi ba. Yana cikin haƙƙoƙin da manzo Allah ya ce guda shida ne akan musulmi dan uwan musulmi. Haƙƙoƙi shida ne. Haqqul muslimi alal muslimi sittan, haka manzo Allah ya faɗa. Haƙƙin musulmi akan yan uwansa musulmai guda shida. Idza laqiyahu fasallim alayhi. In ya haɗu da shi, haƙƙin sa ne ya ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullah, ya mishi sallama.
Wai za da aka fatihu, ya kiraye ka don wata bukatarsa ko wani dalili, ka zo ka amsa mishi kira. Dan uwanka ya ce ina son ya ganka, kuma kai da lura gaban ka yafi ƙarfin ka, wannan kuskure ne. Ka zo ka ji me yake so ya faɗa maka, me yake da shi naka. Fa iza marida fa'uduhu, in yana ciwo ka je ka gaide shi, ka mishi fatan sauƙi ko kuma barin duniya da imani. Ɗayan biyu ne dama mai ciwo. Fa iza adasha fa hamidallah fa shammitu, haka manzo Allah ya faɗa. Yi atishawa ya ce alhamdulillah, manzo Allah ya ce ka ce mai yarhamukallah. Sa'annan idan ya buƙaci ka zo ka mai nasiha, ka zo ka bashi shawara dangane da wani matsala, manzo Allah ce fansahala, ka je ka mishi wannan nasiha. In ya buƙaci ka zo ka bashi shawara, wannan ba ganin dama ba ne, haƙƙin sa ne ka zo ka bashi shawara. Duka wannan mai musulunci ke sai nuna maka alaƙa da zamantakewa na al'ummar musulmai tsakaninsu. Yau da muna kiyaye irin wayan nan ne, za mu zauna lafiya. Bambance-bambancen da ke samu ba za mu samu ba. Rashin ƙiyayya da gaba da ƙin jinin junan da ke faruwa tsakaninmu da ba zai faru ba. Amma ba ma damuwa da shi, mun ɗauke shi na abu ne kullum mai sauƙi, wallahi abu ne mai girman gaske. Duk sallanka, duk azuminka, duk zakanka, in abokan zaman ka ba su jin daɗin zama da kai, wallahi kana da matsala. Na daga cikin dalilin da yasa an turo manzon Allah zuwa ga bayi kyawawan ɗabi'u da mu'amala. Yana cikin dalilin tura manzo, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon taimakawa yan uwanmu, ya ba mu ikon damuwa da damuwan yan uwanmu. Ina gane za mu matsaya binan kamar daidai da ba mu lada wannan dacewa daga gare ka, kure a ciki kuma na fata Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.